Mahaifin Lionel Messi, Jorge, ya gana da shugabannin ƙungiyar PSG a yau don tattauna yiwuwar tsawaita kwantiragin ɗan wasan. Sai dai ba a samu ƙulla sabuwar yarjejeniya ba, kuma Messi yana karkata zuwa ga barin ƙungiyar ta Faransa, kamar yadda L'Equipe ta bayyana. Labari ya bayyana cewa Real Madrid ta yi duk abin da za ta iya don ganin ta mallaki Jude Bellingham a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma ana ganin gasar Premier League ita ce gasar da ta yi kama da makomar ɗan wasan na Ingila a nan gaba. Manchester City da Liverpool suna matsawa sosai don ganin sun siyi ɗan wasan, in ji jaridar Marca. Rahoto ya bayyana cewa Tottenham za ta yi zawarcin golan Sevilla ɗan ƙasar Morocco, Yassine Bono, a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar AS. A nan kuma, sabon kwantiragin Lionel Scaloni a matsayin kocin Argentina zai kasance har zuwa watan Yunin shekarar 2026 kamar yadda ake tsammani. Za a sanya hannu kuma za a sanar da kwantiragin nan ba da jimawa ba kamar yadda aka rawaito. Babu shakku ko sallama don kocin ya gaza lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa kwamitin gudanarwar Chelsea ya gana da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG Nasser Al-Khelaifi a yau, inda suka tattauna yiwuwar siyan ɗan wasa Neymar. Rahoton ya ƙara da cewa Chelsea ta shirya biyan euro miliyan 60 don siyan ɗan wasan gaban na Brazil, kamar yadda Le Parisien ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya na Mexico Julian Araujo zai kammala komawa Barcelona a ranar Alhamis. An kammala ƙulla yarjejeniya tsakanin Barcelona da ƙungiyarsa ta Los Angeles Galaxy. Ɗan wasan zai rattaba hannu kan kwantiragin da zai kasance a ƙungiya har zuwa watan Yunin shekarar 2026, kamar yadda Barcelona ta riga ta tabbatar. A wata ƙididdiga da fagen wasanni ta binciko, ta gano cewa ɗan wasa Marcus Rashford yana da tazarar zira ƙwallaye 9 domin zama ɗan wasan Manchester United na farko da ya zira ƙwallaye 30 a dukkan gasanni tun bayan ɗan wasa Robin van Persie a kakar wasan shekarar 2012 zuwa 2013. A wata tattaunawa da aka yi da matashin ɗan wasan Bayern Munich, Jamal Musiala, ya bayyana Lionel Messi a matsayin gwarzon ɗan wasa kuma abin koyinsa, inda ya bayyana cewa Messi ya zira ƙwallaye da yawa kuma ya lashe kofuna da yawa. Messi bai canza ba har kawo yanzu, shine ɗan wasa mafi kyau a tarihi, in ji matashin ɗan wasan na Bayern Munich. Musiala ya ƙara da cewa Messi ya kasance da imani ga amincinsa a ƙwallon ƙafa kafin ya bi hanyar da ya zama yadda yake a yanzu. Musiala ya ƙarƙare da cewa yana son wata rana ya zama iri ɗaya da Messi a ƙwallon ƙafa. A nan kuma, a wata tattaunawa da aka yi da tsohon kyaftin ɗin Real Madrid Sergio Ramos, ya bayyana cewa yana ganin kansa a matsayin shugaban kulab ko kuma daraktan wasanni ko kuma a matsayin koci a nan gaba bayan ya gama aikinsa na buga ƙwallon ƙafa.
Farin cikin amarya, farin cikin amarya.
A daidai gabar da iyaye ke ƙoƙarin ganin sun gwangwaje 'ya'yansu mata da galla-gallan kayayyakin ɗaki a daidai lokacin bikinsu, kama daga kayan gado, kujeru da sauran nau'in kayayyaki da ake kai amarya da shi domin kece raini. Ko shakka babu, katafaren kamfanin Ali Yakubu Sarauta Furniture shine amsa, domin kuwa kamfani ne da karansa ya kai tseko da yake sama wa iyaye kayayyakin ɗaki da za su kai 'ya'yansu da shi, irin kayayyakin da ke tafiya daidai da zamani ba tare da zamanin su ya shuɗe ba. Kamfanin Ali Yakubu Sarauta Furniture shiri muke da shi na musamman na adashin gata ga iyaye masu tara kuɗi da kaɗan-kaɗan domin zuwa su ɗauki kayansu a lokacin biki. Ku dai kawai ku garzaya katafaren kamfaninmu da ke Gandun Albasa, layin Dambazau Road, kusa da gidan IG Alhaji Aminu Sa'idu Ɗan Baba Plaza, shago mai lamba 19, domin ganewa idanunku irin galla-gallan kayayyakin da muke da su na kece raini, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08032265068 ko kuma 09027685210 ko 08185217016. Ali Yakubu Sarauta Furnitures, mu ne na ɗaya wajen sama wa iyaye kayayyakin ɗaki masu kyau da inganci.
Farin cikin amarya, farin cikin amarya.